Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ba rashin bashi matsayi cikin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya sa shi kafewa tuburan sai an kawo sabuwar tafiya ba. Illa dai rashin cimma manufar kafuwar jam'iyyar APC da saba alƙawura a wannan gwamnati. Duk da irin aibata juna da nuna tsananin gurɓatar tafiyar siyasar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sanatan Kano ta Kudu ya shayi can baya lokacin yaƙin neman zaɓe. Alamu na nuni da cewa shiri ya yi nisa na komawar sanatan ƙarƙashin waccan tafiya, tunda har ma sun yi wata ganawa tsakanin juna game da wannan ƙuduri. Za mu leƙa layin martani kan wasu kalamai da mabiya jam'iyyar PDP da ke biyayya ga tsohon gwamnan jihar Jigawa suka yi, har ma da ɓangaren zargin yin butulci a salon tafiyar wasu mutane a jam'iyyar APC. Duka dita cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Marshaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Sana hankali ƙurar bazarar siyasar kakar zaɓen 2027 na ci gaba da kaɗawa ta yadda abubuwa da dama ke sauyawa, kama daga batun haɗakar da wasu daga cikin jigajigan 'yan siyasa ke yi da kuma musayar miyau tsakanin 'yan jam'iyyar APC da PDP, har ma ake ganin duk wani nau'in waƙi'a da ke damun PDP babbar mai hamayya a halin yanzu wani tugu ne kawai daga jam'iyyar APC shi ma. Ɗaya daga cikin ginuwar tunanin yin haɗaka shine rashin gamsuwa da abin da gwamnatin APC ke yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yanayin da 'ya'yan jam'iyyar irin su Sanata Ali Ndume ke cewa jam'iyyar ta gaza cimma manufar haɗa ta a shekarar 2014 lokacin da harkokin tsaro suka taɓarɓare a ƙasar gaba ɗaya. Kamar da kuka ji tun da farko, batun haɗakar jam'iyyu na daga cikin lissafin da har kawo yanzu ke fuskantar tufka da warwara. Kwatankwacin yadda aka jiyo matsayar gwamnonin jam'iyyar PDP da mutane irin su Injiniya Buba Galadima. Hakanan shi ma jigon tafiyar SDP tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i na shan fassara iri-iri kan waccan matsaya. Tunda ya ambata komawa jam'iyyar SDP ne dai tsohon gwamnan wasu ke cewa ai duk abin da yake faɗa ba komai ba ne illa rashin bashin matsayi a gwamnatin Tinubu, wadda a baya-bayan nan shi Malam Nasirun ke cewa babu ƙanshin gaskiya cikin wancan zargi da abin da jama'a suke faɗa.
Sai da na barta ne suka tuna ai Buhari ashe yana da muhimmanci yanzu sun ba Ganduje ba ne ya ce habu na habu.
To in ka faɗi
Buhari ya ta haɗa jam'iyya kuma yana son ya ɓata ta, ba shi ba ne yanzu ne ya san muhimmancin Buhari. Abin da ya kai su Ganduje sun ga cewa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da wasu daga cikin mun je mun mishi gaisuwan sallah shikenan suka ruga cikin tsakar dare suka hana ɗan tsoho ya bacci suna matsa mishi.
To kai ma Your Excellency, mutane ma mamaki kamar yadda ka faɗi waccan magana ka ce shi shugaban jam'iyyar APC ya gaya wa tsohon shugaban ƙasa. Wasu na ganin kai kanka kamar lokacin da kana gwamnan jihar Kaduna ka ɗan yi kalamai zafafa abin da ya shafi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, kuma sai gashi an gan ku tare.
Duk wanda ya abin da ban yarda da shi ba a gwamnatance zan gaya mishi. Ba ɓatawa ba ne, ban taɓa rashin girmama shugaba Buhari ba misali. Kowa ya san yadda nake girmama shi, kuma kowa ya san yadda nake ƙaunan shi kuma yana ƙaunana. Amma da suka canza kuɗi ban kai shi kotu ba. Ai aikin gwamnati ne, ba wai Buhari na kai kotu ba, gwamnatin shi ne, domin ban yarda da abin da suke ba, kuma na duba na ga abin nan yana kawo ma al'umma wahala, na kai shi kotu. Sai a ce ba na son Buhari? Atiku Abubakar idan muna gwamnati na ga ya abu ba daidai ba zan mishi magana, kuma zan iya fitowa ma in ce ban yarda da abin da yake yi ba. Amma wannan bai nuna cewa wai ban ba shi girman shi a turakin Adamawa ba a lokacin, ko Wazirin Adamawa, ko mutumin da aikin gwamnati da na fara yi full time ƙarƙashin shi ne aiki. Kuma ba zan taɓa mantawa da yadda muka yi aiki lafiya ba.
Wasu na ganin kamar kasuwar buƙata ce, can kun yi shugabanci, musamman kai kayi gwamna shekara 8 a jihar Kaduna, wannan jam'iyya ta APC ka baro ta kuma ka dawo SDP. Wasu na ganin kila abun da aka yi iya maimaituwa nan ma in ka zo Kilan aka yi ma abin da bai ka ji daɗi ba, kila ka kai kamata.
To idan mutane suka faɗa haka, ba su san dalilin da ya sa nake SDP ba kenan. Ni ban bar jam'iyyar APC ba, ita ce ta banni. Tunda Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, Najeriya ta fara komawa baya.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i kenan. Sai dai kuma da dama cikin masu hamayya da gwamnatin APC na tsawon lokaci an ji wasu daga ciki na tunanin komawa jam'iyyar bisa dalilan rashin gamsuwa da yanayin jam'iyyun da suke ciki, ko kuma hujjan nan dai ta masu iya magana da ke cewa siyasa ba ta da maƙina dindindin kamar da ba ta da masoyi irin haka. Ga misali, sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na daga cikin manyan mutanen da aka daɗe ana jin sautin muryarsu na sukan gwamnatin APC da jagorancinta, musamman ma dai a Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, har ma a wancan lokaci na baya ta yi matuƙar tsami da ya tilasta shi barin jam'iyyar da kuma rungumar tafiyar jam'iyyar NNPP. To sai dai da yake an ce ita siyasa baƙon gari ce, zuwanta sai da kwatance. Yanzu haka dai zancen shirin komawar sanatan APC ya yi nisa sosai, tunda har ma wata sahihiyar majiya ta tabbatar da ganawar Sanata Kawu Sumaila da Honorable Kabiru Alhassan Rurum da ke wakiltar ƙananan hukumomin Rano da Kibiya da Bunkure, sai kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala Honorable Ali Madaki, da kuma tsohon ɗan majalisar tarayya da ya wakilci ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa Honorable Badamasi Ayuba, sun yi wata ganawa da shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Wannan dai shi ke tabbatar da ƙarfin aniyarsu ta komawa jam'iyya mai mulkin daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano a yanzu haka, bisa dalilan nuna musu rashin adalci a yankunansu lokacin fitar da 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli kafin zaɓen da gwamnatin jihar ta shirya a baya. Ko da yake har yanzu wasu na mamakin masu sha'awar shiga jam'iyyar APC ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman ma dai daga yankin Arewa, la'akari da irin bambancin da yankin ke fuskanta ta fuskoki da dama tun bayan da gwamnatin ta kama aiki. Matashi Babawo Kazaure ɗaya ne daga cikin waɗanda ke jin daɗin kalaman Sanata Ali Ndume, da a cewarsa har ya fi sanatan da suka tura, domin yana magana a madadin al'ummar yankinsa da irin fifikon da suke fuskanta a ɓangaren ba da mukamai.
Duk wannan abin da ake ta faruwa mu arewacin Najeriya, ai kaga rabon mukamai mu an tauye mu, an danne mu yan arewa. In ka dubi shugaban custom Bayarabe ne, Immigration Bayarabe ne, DSS Bayarabe ne, EFCC Bayarabe ne, shugaban hukumar mai da aka raɗa kwanan nan daga Ilori Bayarabe ne, CBN Bayarabe ne, police Bayarabe ne. Ya ilahi, shi yasa nake godewa Ali Ndume. Shi Ndume kaga ai dan APC ne, amma ya fito ya maganta ya ce ba abin tsarin Federal Character Commission.
Amma ba baukar kamanta kuma fa kun yi mulkin nan daga arewan nan, kun yi duk abin da ya kamata ku yi a matsayin ku na wanda kuke mulkin ƙasa.
To ai shi ne nake kalubalantar manyan mu yanzu. Kaga ai Sanata Wali wanda ya fito daga North West, ai in dai mai kishi ne an tura shi ne don ya kare muradun arewacin Najeriya da al'ummarsa. Amma kaga shi Sanata Wali ya fito ya magantu yanda ake nema a mukuhe arewacin Najeriya, a kassara mu yan arewa. Kaji Sanata Wali ya fito ya magantu.
Ita ma wannan ba ɗaya ya wakilci sauran ba, in ma ta tabbata haka ɗin ne, balantana ma kallon hamayya ko kuma bai kamata ba a matsayinsa na ɗan jam'iyya abin da ake zargin sa kenan.
Shi Ndume ba ɗan jam'iyyar APC ba ne?
Ma da yake dan aka ga ai zargin sa kuke yi da cewa yana yi wa jam'iyya karan tsaye.
To ai shi ne jama'a da suka tura shi sun tura wakili na gari, amma kaga mu Sanata Wali ba mu tura wakili na gari ba. Shi ba abin da ya dame arewa ma ta lalace da
wani ba a ce fahimtar Babawo ce.
Ai wannan sanata in Allah ya yarda su delegate ma wanda za su zaɓi firamare kada wanda ya sake.
Kana cikin delegate ne?
Shi ne nake ja musu kunne, in kuma ya tsallaka ya tafi wata jam'iyya ya fito secondary election, ni zan umarni ga talaka su rinta mai da ƙasa. Abin da yake baka mamaki yake ba mu dubi tarihi na siyasa yau a PDP a kashi 95 ba sa tare da Sula, sun dawo bayan Bahir Matawalle, kashi 5 ne suke ɓangaren tsohon gwamna Sule Lamido. To kaga wannan tun daga yanzu 'yan siyasa he zame musu izina.
Matashi Babawo Kazaure kenan. Daga wannan sai mu danan jihar Jigawa mu kuma fara da kalaman Kwaceti Komar Katanga da shi kuma yake martani kan kalaman tsohon kansilan nan a shirinmu da ya gabata game da makomar siyasar jagoran Matawallen Kazaure Alhaji Bashir Adamu Jumbo.
Muna so idan aka kawo fam ko aka ce za a shugabancin jam'iyya tun daga kan mazaɓa, local government, haka state, to mun fi so kowa ya fito a yi tallan fam, a zo a siya, a yi primary election. Duk wanda ya ci shugabancin jam'iyya mu bi shi. Mu wannan sauga ba cin mutunci, domin Jumbo yadda kowa ya masa kyakkyawan zaton mutum ne wanda baya son cin mutunci, Ali Tukur baya son cin mutunci, Abba Anas, profesosin mu, manya-manyan 'yan siyasa. Yau idan ka duba 'yan siyasar jam'iyyar PDP a jihar Jigawa, wallahi kashi 100, kashi 99 a layi suke na a zo a gudanar da zaɓe, a zaɓi mutumin da ya cancanta a shugabancin jam'iyya. To mu a har kullum shine maganar mu, mu a har kullum shine gyaran mu. Da Allah kiran da muke, kar a ɗauki wannan manufa da wata manufofi munana. A'a, PDP ce a zuciyar mu, PDP ce take cikin ranmu, PDP ce take cikin ran su Bashir Adamu Jumbo. Domin yau duk talakan da yake jihar Jigawa, duk ɗan jam'iyyar PDP da yake jihar Jigawa, muddin bai ci zaɓen gwamna ba, to wallahi tallahi mutumin nan daidai yake da ya faɗi kowace kujera a jihar Jigawa. An zo an yi primary election, kai ka faɗi, ni na ci, ba laifi bane a siyasa. Zuwa za a haɗe gida ɗaya ne, in dai dan talakawan muke, in dai za mu ceci al'ummar da suke jam'iyyar PDP a jihar Jigawa, kuma mu fitar da su daga cikin wannan kusuba da suke ciki wacce gwamnatin APC ta jefa su, to mu yadda cewa za mu zo mu haɗa kai, mu yadda cewa za mu kawo mafita. In zaɓe ya zo yau, Aminu Shuwajo, mutum nawa ne suka fita daga PDP, mutum nawa ne suka shigo mana? Babu ko ɗaya. Ta ya za mu ci zaɓe? Ta ya PDP za ta ci gaba? Saboda ba komai bane, saboda shugabanci an san ɗauki ɗora aka yi, ba a bai talakawa dama sun zaɓi wanda suke so ba. Ni ina sha'awar takarar ɗan majalisar jiha. Na shigo cikin jam'iyyar PDP, kafin in zo in shigo ta ma an ce wani shugaban jam'iyya ya ce wani ne zai masa takara. To ba a wannan, mu yafe wa kowa, da muƙiyi da masoyi su dawo jam'iyyar PDP, kowa ya zo ya sefa mai firamare election, wanda Allah ya bai ya baiwa. Haka shugabancin jam'iyya ma mu bai kowa dama, wanda Allah ya baiwa ya baiwa, a zo a gudanar da zaɓe.
Coach Atiku Umar Katanga daga jam'iyyar PDP kenan. Daga jam'iyyar APC kuwa, shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan Alhaji Ibrahim Musa Kala muka jiyo yana bayyana irin nagartar da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ke da ita a matsayin ta musamman, la'akari da irin abubuwan da ya ce an gani a ƙasa ta fuskar ayyuka.
A hakikanin gaskiya, an jima a Najeriya siyasa ko a duniyar siyasa ba a yi gwamna a irin wannan gwamna namu Malam Umar ba. A zuciyarsa ɗaya ke aikace-aikacensa, kuma zuciyarsa ɗaya ke taimakawa wannan al'umma tamu ta Jigawa. A kullum in dai zan fita in je in nemo abu, wallahi in zo in taimaka gwamnati mai girma gwamna, ba zan gajiya ba. In an gan mu muna nan, in ba ma nan mun fita mu nemo. Amma akwai wani abu da nake gani wanda a kullum ina so in fahimtar da al'umma, musamman wanda suke yi wa gwamna domin Allah, domin annabi, kuma domin ci gaban wannan jiha, a ci gaba da abin da suke yi. Na farko, Allah zai biya su. Na biyu kuma, kar su duba rashin mukami ko wani kujera, ba wannan ake duba ba. Wallahi akwai da dama daga cikin masu kujeru waɗanda ba sa yi wa gwamnatin nan adalci. Kuma ni da baki na tattauna da wani kwamishina, wallahi na ji baƙin cikin abin da na ji. So don da haka irin waɗannan ire-iren abubuwa ya kamata, musamman irin masu faldam, irin gwamnan matasa da sauran 'yan gwagwarmaya, wallahi mu ci gaba da abubuwan da muke, mu taimaki wannan gwamnatin. Wallahi kar mu duba kujera. Wasu kujerun da aka ba su, wallahi ba sa wa gwamnati adalci kuma ba su taimaki gwamnati ba. Ko muna kallon su, za mu iya buɗe baki mu ce wane da wane, mai girma gwamna baya yin daidai, amma su gyara. Mu ba wannan ne damuwar mu ba. Yanzu ɗauki ciyamomi na local government, tun da ake Jigawa ba taɓa yin ciyamomi waɗanda suke taimaka gwamnati irin wannan ba.
Alhaji Ibrahim Musa Kale, shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Jigawa kenan. Kwada shi ma SSA Abdulkadir Ahmad Azahar sashin cibiyoyin aikin lafiyar nan da gwamna Malam Umar Namadi ne ya zaburo shi, ya bayyana wannan fili don bayyana nasa ra'ayi.
Aikin wannan santoti na lafiya da za a yi a babban birnin jiha, wato Dutse. Mu zo mu sanarwa al'ummar jihar Jigawa cewar yau an kaddamar da wannan aiki, kuma mai girma gwamna kamfaninnikan da ya ba kamfaninnika ne wadda za su tsaya su yi aiki cikin gaggawa, aiki mai inganci, wadda sakamakon yadda 'yan adawa suke magana cewar mai girma gwamna ya tsaya yana aiki gujil-gujil a babban birnin jiha. To abin da muke so mu gaya musu, goge tarihi da mai girma gwamna ya ɗauko na jagororinsu da suka shuɗe a baya ta tabbata.
Amma ana ganin fa shi bai kai ga kammala zango na biyu, in ya ma samu damar na biyu kenan.
Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Duk wanda ya san kansa ya san cewar mai girma gwamna akwai local government ɗin da tun a yanzu suna sun yafi ma ya je musu kamfen, kuma karamar hukumar Dutse tana.
Ciki to amma bisa al'ada, ba maganar siyasa ba ce, bisa al'ada da kuma gishiri irin na siyasa, wajibi ne muke haƙuƙantar da wannan 'yan ƙananan hukumomi. Za a fita a kamfen ɗin nan kamar yadda aka saba. Sannan tenuwa ta biyu kafin 12 rana, mai girma gwamna da yardar Allah ya ci zaɓe. Kuma wannan da suke maganar ayyuka gujil-gujil, mai girma gwamna ba zai fasa canja tasawirar babban birnin jiha Dutse ba. Sai Ba maganar ƙananan ayyuka, ai duk inda mai girma gwamna ya hangi cewar ya kamata a yi titi ya ɓulle, mai girma gwamna zai tsaga.
Kun yarda cewar ƙananan ayyukan kuke da
SSA Abdulkadir Matasa kenan. Majiga kalaman SA Kawu Burtulanda ke tsokacinsa shi kuma kan harkokin wasanni a jihar Jigawa, musamman ma dai sabuwar ƙungiyar nan ta Golden Stars karama da gwamnan jihar ya ƙirƙira a baya-bayan nan, ya kuma bada jagorancin ta ƙarƙashin Ibrahim Awal Kwaciri.
Mun ga a cikin satin da ya gabata yadda mai girma gwamna ƙarƙashin jagoranci Ibrahim Awal Kwaciri aka ziyarci ƙaramar hukumar Kazaure don tantance ƙaramar ƙungiya ta Golden Star, wanda wannan abu da mai girma gwamna yi na farko za a fito da martaba ita kanta ƙungiyar Jigawa Golden Stars, domin rashin wannan feeder team da Jigawa Golden Stars ba ta da shi shine yasa 'yan wasan mu wani lokacin suke wasa da damar su. Za ga wasan da ya kamata a ce mun yi winning, mun samu an samu an ci Jigawa. To amma a yanzu ƙoƙari na mai girma gwamna da kuma jawo irin waɗannan matasa da aka yi aka ba su dama na jagorantar wannan team na Junior Jigawa Golden Star irin su Ibrahim Awal Kwaciri, mun san mutum ne zakwakuri, mutum ne wanda harkar damun matasa ita ce a gaban
sa. Bari a ga tsarin ya samar da ma'ana mai kyau.
Babu maganar tsari ai kan mu'amala ma da daman ai tuni wannan tsari ya tafi akan tsarin da ya kamata a dora shi, domin waɗanda aka ɗauko aka sa, kaga yanzu idan ka ɗauki wanda yake jagorancin gyaran wannan stadium ɗin tamu ta Dutse, ABM Abba Mukutar, an san mutum ne mai kishin al'umma, mutum ne mai kishin jihar Jigawa. Wannan yasa mai girma gwamna ya ɗauki gyaran wannan stadium aka bashi aka ce ya gyara. Yau yana da makarrabai irin su SA Abdulkadir Matasa Garu da sunan dai mutane ba za su irgu ba, irin su shugaban ƙungiyar gwangwanin nan, kaga dukkanin suna cikin kwamiti wanda ake gabatar da wannan wasanni. Da wannan nake ba shi kansa Galadiman Baura Dr. Nasiru Sabo Idris, wanda kwana-kwanan nan mun ga yadda ya ɗauki nauyin wasa da ake gabatarwa a ƙaramar hukuma ta mu ta Dutse don fito da martabar wasanni. Wannan abin da shugaban tattara haraji na jihar Jigawa yake yi, duk abin da mai girma gwamna yake yana kan abubuwan da za a yi. Wannan yasa nake ba dan majalisar jihar Honorable Tasiu Isa Soja, wanda shi ma mun ga yadda harkar matasa aka sa a gaba, musamman idan ka ɗauki mazaɓin mu 11, mai girma dan majalisar jiha yana tafiya da matasa kafaɗa da kafaɗa.
SA Kawu Burtulan daga jam'iyyar APC kenan. Daga ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ma dai, Musa Maiyadi 'yan Tifa Dutse ne ke mika wata gaisuwa game da roƙon iri ga gwamna Malam Umar Namadin kan makomar 'yan kasuwa, da cewa a duba wadda ya san halin da suke ciki da kuma harkokinsu don ba shi wakilcin isar da saƙonninsu ga gwamna.
Ni mu 'yan kasuwa ne, mun zo mu taya mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi bisa addu'a da fatan alkhairi da kuma murnar taya shi wannan karramawa da aka yi masa. To alhamdulillah, mu dama shaida ne, mun tabbatar da cewa za a zo kan wannan gabar, domin malam yana kan daidai kuma ya cancanci dama gaskiya a karrama shi din a yaba masa. Saboda haka muna masa fatan alkhairi. Al'ummar jihar Jigawa suna tare da kai, musamman 'yan kasuwa. Saboda haka mai girma gwamna, ayyukan alkhairi dai gashi kana ta yi, kuma karrama nan ta ko ina ana kiranka a karrama ka, ba ma iya lalle sai jihar ka ba. Saboda haka ka ci gaba da riƙe gwamnatin jihar Jigawa, ka ci gaba da riƙe al'ummar jihar Jigawa da musamman ma 'yan kasuwa. Da haka ne ma nake kira mai girma gwamna, abubuwan da ake yi a ayyukan nan a jihar Jigawa, su ma 'yan kasuwa fa a ci gaba da sa su, duk da alhamdulillah kana iya bakin ƙoƙarinka. Amma mu shawarar da muke badawa, kamar yadda aka yi a irin ma'aikatan lafiya ɗin nan, to kaga da ma'aikatar ilimi da sauran waɗannan mutane da kake nada, to su ma harkar 'yan kasuwa su ma a juyo a kansu a ci gaba da wannan.
Wai me kuke so ko ai muku?
Misalin da nake so in maka yanzu, harkar lafiya, ai wanda ya san harkar lafiya ne aka ɗauke shi aka sa shi. Saboda haka kaga al'ummar jajiga ai suna godiya. Harkar ilimi, wanda ya san harkar ilimi ne aka ɗauke shi aka sa shi. Saboda haka kana ji ana korafi harkar abin da ya shafi ruwan sha, tunda aka lalubo wanda ya san masanin tattalin ruwa da inda za a ci gaba da harkar ruwa a magance ta, tunda aka sa shi ka ƙara jin ana korafi. To ita ma harkar 'yan kasuwa nan, abin da muke so a gane, 'yan kasuwa a ci gaba da jawo su, a tabbatar da cewa
ake so a 'yan kasuwa tunda suna da shugabanci?
Waɗanda suka san harkar kasuwa, suka tabbatar da menene kasuwa take ciki, su baka shawara, su gaya ma gaskiya, waɗannan mutanen su ne muke so ka zakulo su ka kawo su.
Musa Maiyadi 'yan Tifa Dutse kenan. Muleka yankin karamar hukumar Birnin Kudu da shi kuma da Tijo Shitu Kafin Gana ke roƙon gwamna Malam Umar Namadin ya sake nazari game da yadda ake raban takin noman rani ta wayar hannu, da a cewar sa hakan ba komai zai haifar ba illa dai samun karuwar masu almandahana.
Godiya ta ga mai girma gwamna game da shirye-shirye da yake yi nuna wa mutane hanyar dogaro da kai ta hanyar noma, a kuma yana iyakacin ƙoƙarinsa, kuma jama'a sun ga alherin abun kuma suna murna kuma suna godiya. To amma kuma har idan akwai ɗan ƙorafi na jama'a game da ainihin malaman gona suna zuwa su auna gonakin mutane akan za a ba su kayan noman alkama, sai aka mai da abin alat. Kuma yanzu ne ake noman shinkafa, an ce za a bai wa mutane shinkafa, an yi kungiyoyi, kowanne sai an tabbatar manomin ne kuma lallai aka ba zai noma, amma kuma an juya abin zai zama alat, kuma in ya zama alat ba lallai manoman su samu ba. So mai girma gwamna ya yi wa Allah ya yi wa annabi ya tsoma bakinsa kamar yadda yake buƙatar kowa ya dogara da kansa. Allah ya tsawo kuma a sa'i duk da za a ba a hannun manoman shinkafa.
Ka ganin an fito da hakan ne don tsabtace harkar da kaucewa almundahana don a ga abin ya kai ga hannun asalin wanda ya kamata ya kai hannunsu.
Kwarai da gaske, abin da muke so kenan, domin almundahanan nan aka ce a mai da shi a ainihin manoman za a baiwa, sai a baiwa waɗanda ma ba su san hanyar gona ba. An yi ɗaya, an yi biyu, mai girma gwamna ya ja kunnen mutane, an ba da taki a raba wa manoma, ya samu da kansa sayarwa ake, ya yi faɗa, ya yi faɗa suka ki, wannan ma ya sa aka ce a rufe. Kuma yanzu noman shinkafar ma ya dawo har ina kuma a ce za a mai da shi a nan. To in aka mai da shi a nan ba zai je hannun manoma ba.
Shitu Kafin Gana daga jam'iyyar APC kenan. Har yanzu muna karamar hukumar Birnin Kudin cikin jam'iyyar APC, inda za mu ɗauko kalaman Uba Abdullahi Mai Boza da ke cewa sun yi na'an da salon kamun ludayin gwamna Malam Umar Namadi har ma da wasu jami'an gwamnatin, kamar da za ku je inda ya dosa.
Allah ya ba mu shugaba na gari mai girma gwamna Malam Namadi Dan Modi. Ba abin da za mu ce sai muka ga ya kamata mu zauna mai hattara, mu dinga zuba ido. Ba zama muka yi kawai ba Malam Nura, mun zauna muna taimakon wannan mutum ne, mu gano ina ne yake da matsala mu gaya mar, ina ne ba shi da matsala mu gaya masa.
Amma za su tsammata tun da aka je ka kwana biyu shiru, watakila lamura ne ba sa tafi muku yadda ku kuke buƙata, ko kuma lamura ne ba a jin suna tafiya daidai.
Mu ba mu damu da kowa ba, babu ruwanmu da kowa, mu mun damu da ainihin gamnanmu. Gamnanmu kuma alhamdulillahi ya zo iya wa kowanne ɓangare aiki. Gwamnanmu da ya zo gwamna ne na gari wanda ba shi da kyashi. In kira ga abokanan aikinsa, kwamashinoni, advisory, SA, dan Allah dan annabi, al'ummar Jigawa suna ganin ku. Yanzu ba dole mu alfahari da kwamishinan ruwa ba hannun giwa, kamar yadda kowanne ɓangare in aikin ruwa ya tashi yake zuwa yake yin aikin ruwan nan fi sabilillahi. Yanzu kamar yadda aka shigo Birnin Kudu Local Government, bawan Allah nan aka haɗu suka yi haɗin gwiwa da ACReSAL suka fitar mana da abubuwa na harkar ruwa. A yanzu haka ine muku albashi ɗan Birnin Kudu Local Government, dam ɗinmu da ya daɗe ba a gyara ba, ba a yashe ba, wannan bawan Allah sun yi duk iya ƙoƙarinsu sun gudanar da waɗannan abubuwa. Sannan ina kira da al'ummar Birnin Kudu, dan Allah dan annabi mu cire son zuciya, mu cire kwaɗayi. Son zuciya da kwaɗayi shi ya kawo kuka ɓarar da waccan kujera ta mu ta da ta sanata. Shin sanata da Magaji Da'u da Sabo na Kudu me ba su yi mana ba ne a Birnin Kudu Local Government?
Daga kalaman Uba Abdullahi Mai Boza sai na Sadiq Mai Matasa, wadda ke tsokaci game da halayyar wasu mutane ta cika koge baki.
Mun ta tone tone kenan ga mutane waɗanda Injiniya Magaji Da'u Aliyu ya kafa su, ya taimake su, ya yi musu riga, ya musu wando, ya ba su gida, ya ba su mota, ya kai su maka. Amma yau wai a waye gari saboda babu mulki su ne 'yan neman romo, wai sun tafi wani guri inda ba a kafa su ba, inda ba a taimake su ba, a yi musu komai ba. Ina so in ƙara jaddada wa mutane 'yan amana irin su Alhaji Bashir Mango, gwamnan matasa, ci gaba da abin da kake da ayyukan alkhairi da kake, mun sani kai dan halak ne, kuma duk wanda ya halak mun sani mai girma Magaji Da'u Aliyu zai mai halacci. Yanzu ana magana haske abun, ana magana wani hasken sola, ai compare din wani da Injiniya Magaji Da'u Aliyu. Akwai wani akwati a gaba ɗaya hukumar Birnin Kudu da Bujir ba a kai masa sola ba? Akwai wata tsangaya ko makabarta ko makarantu wanda ba kai sola ba? Yanzu wa yake magana wani wai haska gari? Magana ake yi ta cancanta. Magaji Da'u Aliyu ɗin nan shine dan majalisar tarayya da ya fita tilo, ba magana ake a jihar Jigawa ba. Kaf yan majalisar tarayya da ake da su a Najeriya sai da aka ɗauki award guda aka bashi na lambar girmamawa. Shine dan majalisar tarayya da ya sama sama da mutum 1000 aikin yi. Shine dan majalisar tarayya da raba babur sama da guda 1000. Shine dan majalisar tarayya da ya sama wa mutane aikin custom, aikin immigration, aikin road safety. Yanzu har akwai wani da za a zo ma ya shigo ya dinga wata magana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu dai sun yi mutuwa ta siyasa.
Sadiq Mai Matasa Birnin Kudu daga jam'iyyar APC kenan.
Haka abin yake ta cikin kalaman Injiniya Imrana Salisu kan dai waccan magana ta wakilcin Birnin Kudu da Buji.
Wani abu nake son haskawa mutanen Birnin Kudu da Buji. Akwai wasu mutane wanda za su kawo mana rudu a wannan karamar hukuma ta Birnin Kudu da Buji. To magana ta gaskiya, idan ana magana Birnin Kudu da Buji aka ce Magaji Dawo Aliyu, a ya riga an gama. To don haka mu ba za mu yadda ba, kuma muna ƙara gaya mutanen Birnin Kudu da Buji da kan cewar kada su yadda da wasu mutane da za a dinga zugo su saboda wata buƙata, suna zuwa suna so su ɗauke masa hankali domin a sake yin kuskuren da aka yi a baya.
Wanda zai ce siyasa ce fa da kowa dama zai iya zuwa ya nemi abin da ake ganin kowa yana nema.
To siyasa ce, lokaci ne za a yi, to amma lokacin wannan abun ai bai yi ba. Da haka ba za mu yadda ba. Muna kira mai kuma gwamna, wayannan mutanen kada su zo su dinga raba wa mutane kawuna, saboda ita jam'iyyar APC ɗaya ce nan, kuma duk mutumin mun riga mun san irin matsalar da aka samu a baya, kuskuren da aka samu a baya.
Amma me suka ce? Sun faɗi wani abu ne da bai yi tsarin daidai da doka ba ko wani abu?
Suna wani maganganun su wanda ba sai an zo ana ta cewa kaza kaza ba. Mu dai abin da muke gargaɗi muke yi, wannan mutanen wanda ake turo su kan cewa to mu fa ba ma buƙatar mutane masu kawo mana rudu, ba za mu yadda da 'yan rudu ba. Kuma muna gaya mutanen karamar hukumar Birnin Kudu da Buji kada su yadda da wannan rudin da aka yi musu.
Wai yaushe ma Excellency ya koma karamar hukumar Birnin Kudu da Buji?
In ka ce jami'ar APC, ai ko ina zaka iya zuwa ka ba da gudunmawa, kuma duk inda ka gano ana wani abu wanda za a bata ko kuma ba daidai ba, mu hakin mu ne, mu yan Jigawa ne kuma yan jami'ar APC ne. Kuma muna kira saboda ba za mu yarda a sake kuskuren da aka yi ba, saboda magana ta gaskiya rashin Magaji Dawo Aliyu a wannan kujera ta wakilcin Birnin Kudu da Buji ba fa karama asara ba ce. Kai in an ce ma in aka juya ma sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Injiniya Imrana Salisu kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma Injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sinidi na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.